To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Sannan kuma barkanku da ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci. Ku tsaya ku ji abin da yasa ake wa Dauda Kahutu Rarara zargin an yi hannu da Aisha Humaira a wurin ɗaurin auren gidan Dikko Raɗɗa. Ana zargin Bola Ahmed Tinubu ya yi hannu da sabuwar amarya, wato Dauda Kahutu Rarara. Amma mutane wanda ba su ji ba su gani ba, wasu suna ta rantsuwa, wasu kuma suna ta shaci faɗi akan hakan. Wannan dalilin ne isa Bola Ahmed Tinubu ya musanta zargin da ake masa, ya ce a matsayinsa na shugaba a rasa wa zai yi wa hannu sai matar Dauda Kahutu Rarara, bayan ya san kuma matar Dauda Kahutu Rarara ce nan, ba wata ce a bila ba. Wannan dalilin ne isa aka ɗora wani shirin laifin da ya yi hannu da ta, har aka ce gagarin kwanan bisa yadda aka je aka tura shi magarƙama. An ji an yi wani laƙabi da shi ya yi hannu da ita, amma ba Bola Ahmed Tinubu ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da ya sa aka ce Bola Ahmed Tinubu ya yi hannu da ita, kuma ku tsaya ku ga dalilin da ya sa aka zargi Bola Ahmed Tinubu ya yi hannu da Aisha Humaira. Ashe Bola Ahmed Tinubu ba shi ne ya yi hannu da Humaira ba, wani mara kunya ne ya yi hannu da amaryar tasa. Hakan ne sa aka ta sa har magarƙama, wato gidan bursin. To mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci, mu ma tamu ci. Ku tsaya ku ji dalilan da isa ake ganin kamar Bola Ahmed Tinubu shine nan ya hannu da amaryar Dauda Kahutu Rarara, kuma alhalin sharri ne kawai na al'umma, ba Bola Ahmed Tinubu ne ya hannu da ita ba. Wanda ya hannu da ita daban, wanda kuma ake zargi daban, bisa yadda ake zargin Bola Ahmed Tinubu ya yi hannu da amaryar Dauda Kahutu Rarara. Mutane sun fara cece-kuce ta ɓangare-ɓangare, sanin Allah wadai da rayuwar halayyar Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na tsoho kuma dattijo wanda ya san wannan matar aure ce musulma, don me zai hannu da ita? Wannan abun da ya gani ya wuce hankali kuma ya wuce misali. Bola Ahmed Tinubu ya ce to dole sai an yi zama mai zafi, kuma sai an tabbatar da wane ne iya hannu da ita. Wannan dalilin ne sai dama akwai ɗaukar CC kyamara, aka tafi bincike, aka tsananta bincike, sai aka ga Bola Ahmed Tinubu kawai shi sun yi inshar da mutum ne, shi ya taho, shi kuma sai tura hannunsa ya gaisa da ita. Ita kuma abin da Aisha Humaira ta yi, ta aikata ba daidai ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da ta aikata wanda ta aikata ba daidai ɗin ba. Ke a matsayinki na amarya, a matsayinki na wanda kike ganin kin kanki, kin kai matar aure, ana miki kallon mai hankali, don me za a zuro miki hannu kice za ki gaisa da mutumin da ba muharraminki ba, ba ɗan uwanki ba, ba makusancinki ba? Za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Aisha Humaira. Wannan maganar da ta faɗa a cikin wannan bidiyon ta ɓata wa al'umma rai. Hatta Dauda Kahutu Rararan ta ɓata masa rai, sai dai kawai ya riƙe ya nuna bai damu ba, amma kuma dole sai ya damu. Ta ce ai wannan abun da suka saba ne gaisawa da manyan mutane. To ita kuma a tunaninta ta yi zaton Bola Ahmed Tinubu ne ya gaisa da ita, saboda ta ga ya taso kuma ya yo kanta gadan-gadan. Hakan ne sa ta miƙa masa hannu. Ashe ba da shi ta gaisawa, da wani wanda aka gayyace shi party ne, shi ma ɗan masu faɗa aji ne. Amma saboda sun fi shi ƙarfi kuma sun fi shi fawa a Najeriya, take yanke sun tusuƙe sa a gidan bursin, sun ce za a masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Wannan dalilin ne isa Dauda Kahutu Rarara ya neman masa afuwa ga shugaba, kuma yake neman masa sassauci bisa yadda hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya yanke akan wannan bawan. Ya ce to tunda ya yanke hukuncin nan, to tunda ya saka baki a ciki, za a mai da shi ko shekara 15 ne. Zancen da ake muku yanzu ana maganganu da dole ana yunƙurin daƙile case ɗin nan, amma Bola Ahmed Tinubu ya nuna fashinsa kuma sannan ya nuna gardamarsa bisa yadda aka yi masa sharri da shi ya hannu da ita. Ya ce ba daban shi aka yi masa sharri ya hannu da matar Dauda Kahutu Rarara ba. Ya ce da a Najeriya ne bai ga uban da ya isa ɗaure wannan bawan Allah ba, kuma ko wani ɗaure shi waya kawai zai sa kowa ya riƙe shi ya sake sa. Amma abin da ƙara ɓata Bola Ahmed Tinubu rai, ya ƙara ƙona masa rai, ya ce a rasa ma da wa za a yi sharri da shi, sai da shi za a yi sharri. Kaga wanda suke kallon Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne, yanzu za su bari. Wanda suke masu kallon ɗan iska ne, za su ƙara kallon sa a wannan layin. Wannan abun ne ƙara ƙona Bola Ahmed Tinubu rai. Ku tsaya ku ji hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya sa a yi wa wannan bawan. Hakan ne isa ya roƙi mutuwarsa, kuma ke cewa da ma i mutu da ya huta baki ɗaya. Saboda hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya ce a masa, gwara kowane ne kai gwara ka roƙi mutuwarka, saboda hakan zai fi ma sauƙi, sannan kuma zai fi ma daɗi a rayuwarka ta duniya, saboda makasarka kawai ake nema. Wannan maƙasudan ne ya sa Bola Ahmed Tinubu ya ce ga abin da za a yi masa. Hakan ne ya sa yanke jiki faɗi ya dinga doguwar suma, mutumin da aka yanke hukunci mai tsanani bisa yadda ake nuna.
A kawo masa ɗauki, sannan kuma a kawo masa afuwa, sannan iya neman ɗauki a gurin al'umma baki ɗaya, saboda ya tabbatar da ya san ya shiga tsaka mai wuya. Ku tsaya ku ji abubuwan da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗa daga baya. Duda ya ga ya hannu da matarsa, amma hakan bai sa ya hasala gaba ɗaya. Ya ce kai ya damu, ya bari ƙular ta lafa. Ya ce shi da kansa ya masa alƙawarin zai ciro shi, kuma ya ce in ya tashi ciro shi, Bola Ahmed Tinubu ba zai sani ba, saboda su ma ai suna da alfarma a Najeriya. Ba ma Najeriya ba, a duniya ma suna da alfarma. Abin da ya faɗa masa kenan. Kuma Dauda Kahutu Rarara, duk wanda ya san Dauda Kahutu Rarara a alƙawari sansa, kuma duk wanda zai bar shi a alƙawari zai bar sa, saboda mutum ne wanda baya faɗawa bai cika ba. Hakan ne isa ya ce shi dan dai da hali a Dauda fitar shi yanzu. Buɗe bakin wani ma'aikaci wanda yake jikin Dauda Kahutu Rarara, sai ya ce masa in dai Dauda ne ya gaya maka zai fito da kai, to ka ƙaddara in Allah da kamar ma an fito da kai ne, tun da har ya shiga cikin case ɗin, to kai taka ta zo da sauƙi. Kuma haka aka yi. Bola Ahmed Tinubu yanzu zancen da ake muku a ƙarshe dai yana yin yunƙurin daƙile case ɗin bisa yadda ya je ya samu Bola Ahmed Tinubu har villa. Ya ce to shikenan, ya bar masa komai a nan, kaga shikenan.